To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa in Allah ya so ya yarda za mu shigo wannan zaure na program ɗin nan da Mamman Bashir Ɗanliti, wanda an Allah da za mu haska live kuma za ku biyo mu a wannan lokaci. Saboda haka Mamman Bashir, barkan ka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wasu babu duniya sai Allah, duniya ba ki cika.
To a cikin wannan zaure namu dai ga ni, ga injiniya Jamil Inuwa Malumfashi, ga kuma wato kameraman ɗinmu shi ma Di Malam Abbas, wanda muke tare da shi a cikin wannan gidan TV wanda ya kawo mana ziyara. A sarki, duk da na ga mun shirya, amma ga mutane sun fara kira, bari mu fara sauraron waya mu ji. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna tare da waye?
Muna tare da Malam Nura Ismail daga Lagos, mazaunin garin Kano.
To Malam Nura Ismail, ga Mamman Bashar Ɗanliti yana sauraron ka, menene batunka a cikin wannan program?
To da farko dai muna muku fatan alkhairi, Allah sa Ubangiji ya ba da ikon a yi wasa lafiya a tashi lafiya.
Na'am.
Kuma muna farin ciki, ni dan Jamus ne, cikakken dan Jamus ne, muna farin ciki da jarumanmu mutum uku da suka rage. Kuma mu ba mu da haubin duk wanda dukan su ba wanda bai cancanta ba, duk wanda Allah Ubangiji ya sa aka fidda shi buga final ɗin nan, mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya sa sarauta ta dawo gida.
Gaskiya ne. To baka da wata tambaya kan wannan wasanni ko waye wanda Mamman Bashir zai baka amsa?
Eh, tambaya ta kusan ina cewa ina da guda ɗaya, tambaya ta ɗaya.
Na'am.
Shi dai damben nan da na ga an fara, ni a tunanina a kuma lissafin damben nan da na ga ake yi, ina tunanin kaman tunda an ce za a buga final, za a buga semi final, to kan aka tafi final direct. Duk da na duka mutane da dama sun yi maganganu a kai. To ni dama damba ta da zai dama mutum yana wucewa final direct, ba ya yi semi final ba, ya yi final ko ya yi quarter final ne ko semi final kan ne final, yana wucewa direct dama haka.
To in Allah da Mamman Bashir zai baka amsa, mun gode da wannan tambaya ta kamar Mamman Bashir, kaji wani bawan Allah.
Da ya kira ya yi tambaya, amma mun yi ƙoƙarin mu ji me ra'ayinsa akan wa'annan gwaraza nasu kwara uku da suka tsaida don buga dambe, me ra'ayinsa. To ya ce dai duk wanda Allah ya ba duka ɗaya ne. Kar ku manta dai kuna tare da hira da babban baƙonmu Mamman Bashar Ɗanliti, ciyaman ɗin masu buga dambe na Afirka. Kuma wannan shiri muna gabatar da shi ne kai tsaye.
To na farko maganar da yake yi yana maganar cewa final wai ba buga ba buga semi final ba, quarter final ne. Yanzu dai an buga quarter final tun ranar da suka rage su 12, damba shida, tun ranar aka gaba quarter final, kuma aka zo aka yi tsakanin sati mai satin da ya wuce aka sake buga quarter final tsakanin Shagon Abucin Gan da shi da Alasa. Saboda maganar da yake magana, ai an gaba quarter final, yanzu semi final za a yi. Semi final shine ya rage ranar Lahadin nan gobe idan Allah ya kai mu za a buga ta a rage final. Shi yana magana ce akan yaya mutum bai buga dambe ba zai wuce direct.
A ce ya wuce
Ya wuce final direct. To lokacin da suka zama su 12, 12 da suka zama 12, haka dan bashi da kenan. Wurin ma na da mutum huɗu, kudu na da mutum biyu. Allah ya taimaka Abucin Gan ya wuce, aka buge Sha'aban. To da an buge agon Abucin Gan, an buge Sha'aban, an buge a wannan yayi kisa, an buge a wannan yayi kisa, Abu Sha'aban yayi kisa, Shagon Abucin Gan yayi a Sha'aban, an buge Sha'aban, an buge Shagon Abucin Gan. Gurin ma da Shagon Audun Tunga ya kashe Alasan, Dogon Kyallu ya kashe Jiniyo, sannan Dogon Bagon Zayyano ya kashe wanda kaga za su rage su huɗu kenan. To su huɗu da aka rage ɗin nan, wannan dogon da wannan daban da aka rage tsakanin Dogon Dogo da shi da Ayi Kullun. To kaga da Ayi Kullun ya tafi final direct.
Gaskiya ne.
Wannan rabo ne na Allah, Allah ne ya bashi rabon da shi ne zai zo zai rage wanda bai faɗi ba, kuma shine mai ƙarfi, mai ƙwazo, wanda ake ganin cewa za a fafata damban na ranar final ɗin nan zai ɗauki hankalin duniya. Shi ma da yake faɗa ɗan Jamus ɗin hankalinsa a tashe yake, saboda yanzu gaba ɗaya sun shiga firgici, suna nan wayya za a yi ma a ce Dogon Dogo ne, amma da shi abucin yago Abucin Gan ce yawwa yayi yayi yayi.
Da
Shagon Abucin Gan suna ganin za su iya buge shi.
Suna ganin dama dama.
Yanzu suna cikin tashin hankali ne.
A wai yanzu kana ganin cewa su ma Jamus na cikin tashin hankali suke.
A suna cikin tashin hankali tunda ba su samu sun ciki ba su abin da ta haifa ba. Tunda duk wanda aka rage shi yanzu yana jira ga waye za a rage wanda za a zo a fafata. To.
Ka gani?
To sarki, ka ba wannan amsa, da fatan ka saurari amsar sarki. Ga wata wayar ta shigo, bari mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Na saurari magana, na saurari magana.
Gaban ka da ya faɗi kana jin tsoro ko? Kana jin tsoro. Kai fatan da Allah ya sa a buga damba tsakanin waɗannan guda da za su yi damban nan.
Ai mu bari mu cika mai baki ya ji. Mu ba ma tsoron dogon, in dai zai tsaya zai ɗaya kafa sha, insha Allah mun san ai mintuna kaɗan za a kawo mana shi in Allah da dukkan zogun nan ba mu da haufi da kowa.
To shi gaban kake Aiki ka zo a gida ka bugu tukunnan ka casu, sai ka je can kuma ka ƙara ɗaukawa. Kai dai tsoro ya riga ka maka
Eh, network na je yana ɗan rawa wallahi.
Bari jin tsoro, yawa, bari jin tsoro ko shi ka shirya. Ɗan wasan ku su to su yi training, ku yi addu'a, ku sa Allah gaban Allah ya za ku yi, za ku yi, za ku yi. Dan Allah ya ba za ku yi ba, za ku yi ba.
To mu bari mu leƙa wata wayar injiniya, ga wani bawan Allah, bari mu ɗaga shi ma mu ji.
Mu ji abin da
Mu ji shi ma abin da ya shigo da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna ta
Barka da shigowa.
Da fatan duk kowa tashi lafiya.
Alhamdulillah muna.
Kai ma da fatan ka tashi lafiya.
Ya sunan malamin?
To ina da magana zuwa ga Mamman Bashar Ɗanlici.
A sai mun san sunanka tukunna.
Ya sunanka tukunna.
Da ka fito da kuma ɓangaren da kake.
Ni sunana Bello daga a garin Sanyinna.
Okay.
Na'am.
Ok, Sokoto kenan.
Eh, Sokoto kenan.
To kai Jamus ne ko Gurmada?
Sannan ni dan Jamus ne na ainihi.
Eh, dan Jamus ko dan Arewa ne?
Ni dan Arewa ne kuma Jamus ne.
Yawa.
Dan Arewa ne, kai Jamus ne?
Dan da kana gidan su dan san inda, ai dole tana kana gidan dan san inda dama an ce daga ina Jamus ta fito, daga wurin Mamman dan san inda.
Yanzu me shawarwarinka ko kuma me korafinka?
Abinda a korafi na farko dai ina son ɗaya magana akan Mamman dan Bashar Ɗanlici ga irin ƙoƙarin da yake a dukkan 'yan ƙungiyar damben Najeriya, sai na ga kamar yanzu Najeriya babu kamar Mamman Bashar Ɗanlici.
Na'am.
Saboda Mamman Bashar Ɗanlici ɗaya ya kai duk gidan damben da ya sauka, ko da ba dambe ya zo yi ba, wannan gidan damben a ranar da ya sauka wannan gidan damben, gidan nan sai ya ɗauki mutane.
Na'am.
To mutane su san da cewa Mamman Bashar Ɗanlici wallahi babba na, kamar da ake cewa jami'a Kano, wallahi tabbas wannan magana ta shafi take.
To kuma muna son mu buɗe damba a san inna kuma.
Na'am.
Muna son mu buɗe damba a san inna.
To Ubangiji Allah ya yarda. Don Allah Mamman Bashar, ka yi ƙoƙari ka buɗa mana gidan dambe, a buɗa mana gidan dambe a garin Sanyinna.
To wallahi Allah za a buɗe su, kuma ka san abin da yake bai kamata, mutane suna cewa bai kamata Mamman Bashir ba Dan Liti bai je ya zauna gari guda, shi zai dinga yin damba a gari guda, ya kamata ya faɗaɗa jami'an nan ta yi reshe da yawa. Me kake gani?
To wannan ko magana gaskiya haka take.
Me ra'ayinka a kai?
Abinda a ra'ayina a kai, kamar yana magana akan me?
Eh.
Me yake magana a kai?
Eh, ra'ayinka misali da mutane suke cewa ya kamata a ce a buɗe wasu reshika da yawa wanda ake yin wannan wasan damben gargajiya. To shine wanda mutane suke cewa ya kamata a ce jami'a tana da wasu reshika a buɗe. Shi ne muka ce me ra'ayinka akan wannan?
Eh, ni ma ra'ayina gaskiya haka ne, ina son ni ma a buɗa irin hakan ga, a buɗe irin wani irin gidajen dambaye hakan ga, saboda dambe a ƙara mishi muhimmanci sosai.
Gaskiya ne.
Sai magana akan yan damben ga uku da na rage, irin tsakanin Alhassan da Autan Mamman da Ali Kanin Bello.
Na'am.
Sai ka ɗan ɗaga murya.
Ka daga muryarka. Eh.
Da son ra'ayina na gaskiya nake ganin kamar wannan rigima ba wanda zai ɗauka wannan rigima irin Ali Hassan.
Eh.
To baka ganin dan san inna. Dan san inna.
Na'am.
Baka ganin cewa Dogon Dogo ya taɓa buge Alasan a Abuja shekarar bana a Nafis, wanda ana ganin kamar cewa Alasan zai iya buge Dogon Dogo, lokacin ma ba su taɓa haɗuwa ba, kuma ya buge Alasan a Nafis da aka kuma sun zo sun yi kare biri jini a Abuja kuma babu kisa, sannan sun zo sun yi kare biri jini a jihar Kano babu kisa. Ba ka ganin cewa kai a matsayinka na ɗan Jamus da ɗan Arewa za a iya samun matsala?
To abinda nake son a gane, Mamman Bashir, kai ka san dambe, ka san abinda ake nufi da dambe. Dambe faɗuwa zuwa ta kai, idan ka kallaci wannan damben ka san faɗa zoma na ta yi Alhassan, ba bugu na kai shi kasa ba.
Gaskiya ne.
To duk da ba bugu ba ne ya kai shi ƙasa, Amma ai kana ganin an yi ɗaya, Alhassan kamar yadda yake tashi yana buge Dogo Mai Takwasara a nan take, yana buge wasu 'yan damba a nan take. To kuma amma an ga an yi karo har wurin karo huɗu ko biyar ba a samu nasara ba. To kana ganin gaban ka bai faɗuwa, kai kana ganin a cikinsu shine yake da hope zai iya buge Dogon Dogo?
Gaskiya zai iya. Ni har yanzu ra'ayina na nan kan Alhassan. Alhassan zai iya buge Dogon Dogo in dai ana yi a yi gobe.
Bai bai iya buge Dogon Dogo.
Wannan dambe ma Alhassan Wannan dambe.
Zai iya ce.
Oh, zai iya buge Dogon Dogo kake gani?
Gaskiya zai iya.
To yanzu me fatan ka na ƙarshe, duba daga wasu suna ta ƙoƙarin su shigo?
Ok, to fata na na ƙarshe dai ina musu wannan dambin da Mamman Bashar Ɗan Liti ya aza, Allah sa a ƙari lafiya a tashi lafiya.
Amin, mun gode.
Wanda
Allah saka.
Allah saka alkhairi.
Salamu alaikum.
Shi ma ya ƙoƙari, injiniya.
Salamu Musbahu, barka da safiya.
Yawa, ina gajiya?
An tashi lafiya?
Wallahi lafiya kalau. Muna tare da waye?
Sunana Aminu Uba Kofar Mazugal.
Malam Aminu Uba Kofar Mazugal, ga Ɗan Liti muna tare da shi kai tsaye a wannan lokaci.
A'a, to ya mai dan Jamus ne shi ko ba kude ne ko ba are ne?
Mai girma ciyaman, barka da asuba.
Ai a tambaye su zaka so.
Kai ba kude ne ko kuma ba are ne kai ko kuma Gurmada ne kai?
Ni ba kude ne.
A to ai gaskiya ne kuma. To me yake faruwa ne?
Shi dan kallo ne.
Me ra'ayinka da dan kallo ne, menene ra'ayinka?
Me tambayar ka akan Mamman Bashar Ɗan Liti kuma me korafin ka akai?
Tambayoyi na za su kai guda uku. Na farko, mai girma ciyaman, ya kamata a tsaye da lokaci cewa duk shekara za a dinga gudanar da wannan gasa ko kuma duk shekara 2.
Na'am. Na'am.
To injiniya, ka rubuta.
Domin duk duniya ta ɗora ido akan wannan wasa, ba inda ake yi in ba a Kano ba. Na biyu kuma, ya kamata a ɗabbaka wasan yadda yake a da. Saboda duk gurama da za a gani da bakin suna fara cewa suna yin damba tsakaninsu. Idan har gurama da suna yin damba tsakaninsu ko arewatawa a gida suna yin damba tsakaninsu, to me zai sa an zo wasa wani zai ringa cewa ya ban wani? Tunda kowa in ya samu aljihunsa zai sa.
Gaskiya ne. To kaga shi injiniya shi wannan ra'ayinsa cewa kamar yadda muke da muwa muke da ra'ayi yake cewa
Za ta iya goce.
To ina yi wa Addu'ar Allah ya mai da shi gida lafiya.
ai ya kamata a buga dambe. Yawwa, kaga ya ce.
To mun gode a Malam Aminu.
Kaga shi ra'ayinsa injiniya, sharhin sa wannan ra'ayi ne irin namu. Yace tunda dai kowa samu gidansa zai kai musu babu. To ya kamata a buga dambe.
A buga dambe watan a gane a ga waye.
A fitar zakara. Kana je zaɓen tumun dare kuma a buga, a je a tantance kuma a zo a samu matsala.
Ok, a wanda suka rage su buga dambe a junan su, wanda a ce dai ƙoƙarin mutum ne ya fito
Ya fito da shi kuma da mu kuma haka shi ne ya kamata.
Sarki, ga wani bawan Allah shi ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Muna tare da waye?
Yawwa, kuna tare da Musa Muhammad.
Malam Musa Muhammad, daga ina?
Daga ƙasar Libya.
Daga ƙasar Libya.
Ina kallon ku kai tsaye yanzu haka.
Gaskiya ne, kana kallon mu kai tsaye yanzu.
Kana wani gari a Libya?
Ina cikin garin Sawaha.
Kana cikin garin Sawaha.
Sawaha ko?
Yau wato ga Mamman Bashir muna tare da shi. Menene korafinka kuma me shawarwarinka?
Gaskiya ne, ina tare da Sarki Mamman Bashar Ɗan Liti a harkar damben gargajiya.
Ni ma ina tare da kai 100%, Allah ya ƙara lafiya.
To amin amin. Ni shawara ce da ni a dangane da maganar damben sarauta.
Na'am.
Abin da sarki yake yi gaskiya abu ne wanda ba kowane mai gidan dambe ne yake yi ba a harkar damben gargajiya.
Na'am.
To kuma muna goyon bayan sa kuma muna masa fatan alheri ya ga ana yi ya shiga cikin harkar.
Kenan ka yarda Kano ta
Yanzu dai kana yaba
Dalilin da yasa na faɗi wannan maganar, saboda idan ka duba ka kalla a harkar damben gargajiya, za ka ga duk inda ake sharhi ko wani ko wata midiya, za ka ga ba ta da burin da ya wuce, ko da a ce ba ta Kano ba ce ba, to ba ta da burin da ya wuce ta ɗauko damben Kano ko labari akan damben Kano wanda za ta ɗauko ta haska a page ɗinta, musamman 'yan social media nake magana. Za ka ga in dai za su ɗora abin da ya danganci harkar damben Kano, to za ka ga viewers ɗin da za su samu, mutanen da suka kalli labaransu sun fi adadin mutanen da suka kalli abin da suka ɗauka na gidansu suka ɗora na wannan gidan damben da
To kana
Misali na
A yanzu misali da kana magana injiniya da Musubahu ba sa yin ƙarya kenan. Abin da yake ba da saƙo, Musubahu ba sa yin ƙarya. In suka ce za su yi abu za su yi, ba sa nuna muku ƙarya.
Eh, wannan gaskiya ne. Tashar Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna bibiyar ta kuma muna kallon abin da take haskawa.
Baya ƙarya kenan.
Eh, a ba a ƙarya. Kuma maganar da ake kamar ɗazu, maganar da kuke akan damben Alasan da Dogon Dogo.
To wannan ai ba kisa ba ne ba, kawai dai abu ne an riga an yi ya wuce, amma wannan ba kisa ba ne. Ni ina mamakin ma an ɗauko kisan Dogon Dogo, idan ya zo har zai ɗaga Alasan kisa. Kuma ko damben da suka yi last satin da ya wuce a gidan Sarki Mamman Bashar Ɗan Liti, kowa ya kalli wannan damban. Dogon Dogo ya suma a tsaye ya kai sau huɗu. Kawai dai faɗuwa ce bata zo mai ba.
Gaskiya.
To duba da Ga wasu suna
Amma damban da suka yi.
Me fatanka?
shigowa, me Fatanka?
Me fatanka da wa kake so?
Na?
Me fatanka
Wa kake fatan alkhairi a cikin mutum uku nan yan arewa?
Eh, gaskiya ina wa Autan Mamman, Sarki Ali Kanin Bello da kuma Alasan. Ni a cikin su bani da shamaki. Duk wanda ya fito final, wallahi ina da tabbacin in Allah ya duniya dan manzo zai samu nasara akan Dogon Dogo.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah saka da kari.
Injiniya, ga wani bawan Allah nan mun ɗauke shi shi ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Ina muku fata alkhairi, ya gajiya?
Muna tare da waye?
Eh, suna na Iliya Sarki, ina kiran ku daga nan garin
Malam Iliya Sarki, kana kallon mu kai tsaye ne ko kuma ka dai samu mu ne a ka biyo mu ta nan?
Eh, na same ku ne saboda kun ce in bi ku ta live din, na shiga Facebook, duk inda zan duba live din ban gani ba, nake so in
A dama injiniya, ka ƙara wa masu saurare kallo.
Ne ba a To kamar waɗanda suke buƙata su kalli wannan tasha ta mu kai tsaye ko kuma ce wannan live, zai iya neman Dambe World.
Live. Dambe World ne.
World.
Akan YouTube.
Akan YouTube. Za ka iya samun
Ok, YouTube ko?
Eh, a YouTube ne. Yanzu Allah da in ka kamo za ka kamo mu kai tsaye wannan shirin da muke yanzu. Ga Mamman Bashar Ɗanliti muna tare da shi. Me shawarar ka, me kuma korafin ka akan harkar wasan damben gargajiya na Najeriya, ko mu ce na Kano?
Eh, to ni kam gaskiya a harkar wasan dambe na gargajiya, ko in ce na Najeriya, ba abin da zan ce wa Ɗan Liti sai dai fata alkhairi, saboda ni kaina sufotan dambe ne, amma ba inda nake so in kalli dambe domin Allah irin Kano. Dan ana dambe daga nan in tashi Abuja in je Kano, saboda tsare-tsaren da ake wa damben Kano ya fi na ko'ina a Najeriya. Tabbas ina wa Mamman Bashar Ɗan Liti fata alkhairi da ƙoƙarin da yake, saboda kuma wannan damben gasa da muke kallo a yanzu haka.
Ni ma ina fatan alkhairi.
Eh. To, mun rasa wannan ja yanki.
Ina fatan shi ma ina fatan alkhairi.
Mamman Bashar dai Kaji inda mutane
Ni ma ina masa fatan alkhairi.
Mutane suna ba da shawarwari akan irin namijin ƙoƙarin da kake akan harkar dambe, har ma suna kwamfiya akan duk Afirka. Duk da ke ba wai wannan shine mutum na farko da ya fara faɗar wannan ba, haka mutane suke faɗa.
To mai injiniya, ka san shi nisa kullum muke cewa a tayi tsaye, a yi aiki, kuma a yi discipline, a yi da'a, sannan a jajirce. Shugabanninmu da baya na baya ba suna samun ƙalubale daban-daban a duniya, to amma jajircewa shi ke kawo ci gaban abu. Shi yasa ke ganin waɗansu ba za ka ce ai kana ko ba idan babu kuɗi ba za a yi aiki ba.
Wannan gaskiya. Gaskiya.
To amma ana fatan in akwai kuɗin, in ma an riƙe kuɗin, to a tsaya a yi aiki don a biya mutane buƙata don su yaba.
Bari mu ƙara sauraron wani bawan Allah.
Akan layi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Yawa, muna tare da waye? Wa alaikum salam.
Hello.
Yawa, muna jin ka.
Muna zan ka.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa akan layi?
Wannan ba a jinsa, ya kamata a kashe.
To Network ɗinsa
Ya ma fece shi ma da gudu.
Sai mu ɗaga kira na gaba saboda mutane suna kan wannan layi. Kar kuma tare kuna tare da jin ra'ayin masu kallo kai tsaye tare da babban bakonmu, Chairman Bashar Ɗanliti.
A wannan mai
To wani kasa abin da ke ban mamaki, wai da ka ji na baya da ya ce ai wai ai wannan kisan ba a sa shi, to sai an buge mutum ya faɗa kwance ne. To ai kaga idan ka ji ai dan masarauta kuskure kaɗan ake samu. Idan aka samu kuskure hannun ka idan ka ya dafa kasa ko kuma ka ta fara ka dafa kasa, to kaga ai shikenan magana ta kare.
An kisa, ƙwarai kuma.
Nasara ai ko da ya samu ta ake, tunda abu ne harka ce ta sport, ko yawa da yanayin yanda zai faɗo saboda abu ke shi flat, wani kuma abu ya sanar ba dan Warriors ba ne, balle a ce an ka dafa sai an dawo an ci gaba da bugawa. To kaga duk kisa kisa ne, inda ka samu nasara ya da ya kusa ka durkushe, kaga ai wannan.
Gaskiya kai wannan kisa shi Bari mu ƙara ɗaukar wani akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Musbahu.
Na'am, barka dai.
Ya gida, ya aiki?
Wallahi lafiya, mun gode Allah. Muna tare da waye?
Muna kana tare da Aminu ne.
To Malam Aminu, daga ina?
Daga garin Kaduna.
Malam Aminu, gashi muna tare da Mamman Bashir. Jamus ne kai ko Gurumada ko Bokudi?
Ni Bakude ne.
To, me ra'ayinka akan wannan harkar wasa, ko shawara ko ra'ayi?
Yawwa, magana ta gaskiya, Sarki Mamman Bashir Ɗan Liti yana ƙoƙari sosai, yana jajircewa. To amma ka san kowa da abin da zai ke faɗi, kuma kowa da yanayin zuciyarsa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To kar ya damu da yanayin maganganun jama'a, ya yi abin da zai fishe shi, da zai fishe mu al'umma. Dama mutum bai goma tare yake bai cika goma. Yawwa, a kakaf Najeriya ba inda ake buga dambe mai tsari wanda kuma in aka ce an yi har a zo a kawo ƙarshen shi lami lafiya, a samu lami lafiya an kammala.
Gaskiya.
Yawwa, wannan wanda arewa suka yi rabar cewa sun abin da sun rage su su uku. To in babu sulhu a tsakanin su, mafitan shine dama dole ya kamata a ce su yi wasa, tunda ka ko a Dambe Warriors an yi kuma ya tsawatar, saboda kowa in ya samu magana da ɗan Liti yake gidansa, gidansa ya sani. Ko ba haka ba?
Haka ne.
So yawa, shi ni yanzu fata na a gare shi, Allah Ubangiji ya sa a yi wannan abu a lami lafiya, a ƙare lami lafiya. Allah duk wanda ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu kowa sa'a.
To yanzu a matsayin ka da bakude, wace hanya ni ma bakude ne, wace hanya ce za a yi a farfaɗo da kudu? Wace hanya ce kake gani wadda za a bi tsari a ilmancen ka gani ya za a farfaɗo da kudu? Kudin nan dai kaga bata taɓa yin sarauta ba.
Yawwa. Yawa, dan Liti, har ga Allah kana ƙoƙari, to amma ban san me yake damu mu ka damu mu a Kano ba, har ga Allah.
Tun lokacin Ebola.
Kuma kaga kudawa suna da tarihin wanda kaga bakude ɗaya yana iya abin da ɗin presenting arewa, ko sun kai su 20 ne, bakude ɗaya ya zo inda ya kai bakude zai share ma kudawa abin da ransu.
Gaskiya.
Mun kuɗin da muka sani da, to amma yanzu ya zama da cewa ko shugabanninmu ne ba sa jajircewa ne, ko kuma a 'yan damban ne ba sa abin da ɗin da ya kamata, to ban sani ko kuma ba a ɗora su akan hanyar da ya dace ne ba. To ni shine ba gaskiya, har ga Allah ba mu sani ba. Amma muna jin zafin wannan abin, a ce duk competition a ce babu dan kuɗin da ake fafatawa da shi, ake gumurzu da shi, a ce har ya kawo irin wannan matsayin.
To ni
Kaga tun kafin a fara damben gasan nan, har ga Allah mu kudawa sai ba za mu ga gaskiya ba.
ga ɗan
Ba mu da wani jagora, mu kanmu mun san kawai ba Allah ne mai yi ne, amma mun san ba mu da ƙarfin gwiwan da mun san wai za mu taɓuka wani abu a cikin wannan abun, saboda ga yanayin da kuɗin take tafiya.
To ni ga ɗan misali zan ba da.
To, Dan Liti.
Misalin da zan ba da ɗaya ne, zan ba da ɗan sata amsa kaɗan. Na farko Akan kanku kudawa.
Kukan kuda kenan.
Kana ji na? Na farko cewa sai kun cire wane nake so, wane ba na son shi. Sannan kun cire cewa wannan, ku cire cewa kuma cewa damban mutum kuke so, ba wai shi kansa kuke so ba. Sannan daga baya sai ku so shi. Saboda gata idan yawa mutum yawa a kudu yana jawowa mutum ya lalace. Dan zan maka example, akwai waɗansu 'yan dambe ga su nan irin su Sha'aban, su wane ne, su biyin Sama'ila, su wane ne, duk waɗannan mutanen, su Dogon Sisko, gata ne ake su Zazu, ana nuna musu gata ne, ba wai cewa ake idan ka yi gwaninta bari in maka alheri ba. A'a, wane yana ra'ayi na, dole zan ɗaure magindi, abin da ya ga dama ya yi daidai ne, ko ya yi mai kyau ko mara kyau daidai ne. In kuka cire wannan, ɗan damben ku za su gyaru kuma su dawo filin training.
Haka.
To yanzu Me shawarar ka ta ƙarshe?
Muna fata alheri.
Yawa, sannan kuma Dan Liti, da Allah ina da wani magana guda ɗaya akan wani yaron mu da na gan shi yanzu a Kano. Wallahi ina ganin yaron nan kawai Jafaru nake tunowa.
Eh, wanne?
Shagon Sama'ila na yanzu.
To gaskiya yaron nan, kana ji na, idan da za a samu ire-irensa guda 10 a kudu, kudu sai ta gyaru. Yaro ne ƙarami ko mai zuciya yayi, kuma irin kudawa ne irin na da, irin na da kudawa, irin su Indali, su Shagon Alabo, sai yara su Shagon Mada, irin su ne wanda ba sa jin tsoron dambe.
Kuma mai zuciya
Yanzu ba kwana biyu da ba su dan samu rashin lafiya ne yake hutawa.
Wannan haka yake, Dan Liti.
Da fatan kuma kai ma ka koma gida zaka aiko mai ko 2000 wurin Sama'ila ya sai magani.
To mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Injiniya ka
To da Allah mu ba mu.
Salamu alaikum.
Iya.
Faɗa ta gaskiya.
To.
Salamu alaikum.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Dan Liti, ina ji.
Eh, muna tare da waye?
A ni ne dai Aminin dai, baka ɗauka ba ai, baka ɗauki ɗayan ba, ni ne dai wanda kuke magana shi yanzu.
Da ka faɗa gaskiya ne, muna tare da kai kuma 100%. Kuma muna kuma ka san
To, mun gode.
Yawwa,
lalacewar ya lalacewar dambe a Najeriya, kudu ce da ba ta da ƙarfi. Da kudu tana da ƙarfi, da dambe ya yi balas a Najeriya.
Wannan haka yake, Dan Liti, wannan haka yake.
Saboda damben kudu da arewa dambe ne na gabi.
Na daji wannan haka yake.
Dambe ne na gabi.
Zuba da yanayin lokaci, ciyaman, ga wasu suna ta shigowa. Malam Aminu, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To ba komai, na gode ku.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Injiniya, bari mu dago nan sai ka karanto mana sakonnin wasu.
Barka da wannan lokaci.
Muna tare da wani.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Muna tare da Haruna daga Borno.
To Malam Haruna daga Borno, muna tare da kai a cikin gidan wannan TV na Musbahu Kano TV. Ga Mamman
A muna cikin Dambe World ne, Musbahu Kano ko?
Suna cikin Dambe.
Muna cikin Dambe World. Ne. Kana kallon mu live ne?
Na'am.
Kana
Ina kallon ku live. Kwarai da gaske.
To alhamdulillah, to muna tare da kai yanzu kai ma. Ga Mamman Bashir, ga Mamman Bashir muna tare da shi.
Yawwa, ina mai gida ciyaman?
Yana jin ka.
Gida ciyaman yana jin ka.
Yawwa ciyaman, ni tsokaci na gaskiya da farko ni wannan wasan na so ma cewa mai gida ciyaman ko dai ya koma Guramaɗa ne. To abin nan ni na kalla wai tun da aka ce an yi zaɓen farko a wannan Dogon Dogo ya ɗau namba 6, wai ya tafi hutu. Ali Kanin Bello ya tafi hutu, to shikenan Dogo tun daga hutu shikenan ya dai ya buga final.
Eh to kaga da a ce agon abucin ga dan Borno Gwange. Da a ce dan Borno Gwange dan uwanka yayi kisa, to dole ne Dogon Dogo zai dambe. Shi shagon abucin gan ya tafi final. In Dogon Dogo ya kisa sun zama su huɗu. Ka gane? Hello?
Salamu alaikum. Muna tare da kai? Network ne.
To a cika karanta mana saƙon da da aka yi.
Karanta mana sako
Mutane sun turo sako, sun kira wa, sun turo sako waɗanda ba su samu layi ba, saboda sau irin wannan in abu ya kasance irin wannan na jira ne, so sai kaga layin ya zama sai dai dace saboda wannan ya kira, wannan ya kira.
kafin samun
Amma akwai waɗanda suka turo saƙonni daban-daban. Akwai mutum na farko shine Abu Muhammad, ya ce barka da warhaka ciyaman. Watan wannan wani wanda ke jinjina maka ne, ya maka gaisuwa ta ban girma.
Ina godiya, ina godiya.
Ga kuma wani Musa Muhammad ya ce assalamu alaikum Musbahu Kano, ina maka fatan alkhairi. Ga kuma shi Musa Muhammad ya sake dawowa ya ce da duka gaba ɗaya da sarki ina maka fatan alkhairi. Ga wani Abdulrahman Umar ya turo dogon sako inda ya fara cewa assalamu alaikum, da farko da sunan Dokta.
Ba zan ɗauki layi tun da ya ban kasa.
Ga haka nan, bari mu karanta wannan layi. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, Malam Misbahu.
Barka ne, muna tare da waye?
An tashi lahiya?
Wallahi lafiya, mun gode Allah.
To malam, kuna tare da Abdulaziz daga garin Ganuwa.
Malam.
Tambuwal Local Government.
Jamus ne kai ko Guramaɗa ne?
Amma Musbahu ya ce muna lahiya, kuma suka ce muna lahiya. Amma ya ce kuma ce muna lahiya.
Ina son magana da magaya mai aiki.
Eh, Mamman Bashir yana jin ka. Me shawarwarin ka?
To babban farin ciki na, ina babban masoyin Alhaji Mamman Bashar Ɗan Liti Kano.
Na'am.
Saboda taimakon da yake wa 'yan dambe, shi ke raya matacce. Kuma shine babban mara uba.
Na'am.
Ni ne babban masoyin shi, ina mai fatan alkhairi 100 bisa 100.
Ina maka fatan alkhairi kuma godiya. Allah ya bani masoya irin ka guda guda miliyan.
Wallahi wallahi ina son shi sosai sosai saboda irin alherin da yake wa 'yan dambe.
Ni ma ina maka addu'a Allah ya baka lafiya da abin da zaka ci, sannan kuma ina maka fatan Allah ya sa ka samu masoya irin ka guda 1000.
Jamus nake zalla, babban masoyin Ali Kanin Bello, saboda yana son Ali Kanin Bello, ni kuma ina son shi sosai sosai.
A to me shawararka kan wannan dambe na sarauta wanda ya rage yanzu?
To wangaren bin da ake na sarauta, ni babban shawara ta guda, Ubangiji Allah ba Ali Kanin Bello nasara ya zama sarkin nan mai mayar mai ta kujerar shi. Sannan kuma ɗan Liti da yake ƙoƙari akan wannan harkar, Ubangiji Allah ya ƙara ba shi nasara.
To godiya muke, Allah saka da alkhairi.
Allah ya ƙara ba, ko yanzu shine ciyaman ciyamomi na Najeriya gabaki ɗaya na gidajen dambe, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ba shi nasara.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Za mu ɗauko wani.
Na'am.
Injiniya, ga wani mun ɗauko.
Karanta saƙonni amma ba da sai a karanta saƙonni.
Bari mu ɗau wannan sai mu karanta Salamu alaikum.
Mutane akan layi.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Musbahu.
Eh, barka dai, muna tare da waye?
Insha Allah, da fatan an tashi lafiya.
Wala lafiya, muna godiya. Da wa muke tare?
Lafiya lau, ya aiki?
Mun gode Allah. Da wa muke tare?
Kuna tare da Shamsuddin.
To Malam Shamsuddin, daga ina?
Hello.
Daga ina, Malam Shamsuddin?
Hello.
Injiniya, ina ji fa network din Shamsuddin yana rawa, baya jin
Saboda jiya an yi ruwa. Shi ya sanya za ga network ɗin baya da kyau.
Injiniya.
Sabin na yawo, ban jan kamar bawo.
To yawa, kana jin me yanzu?
Eh, yana ji.
To ga Mamman Bashar muna tare da shi. Me shawarar ka kan harkar wasan gargajiya, wasan dambe?
Insha Allah.
Eh, me shawarar ka?
Bari in sa kiran ka, bani ji.
To ai ko ina ganin injiniya, bari mu dan jira ka kirawo kafin mu daga wannan wayar.
To ga wani Abubakar wanda shi ma fatan alkhairi ne. Sai kuma wani Haruna Abdullahi ya ce salam, barka da safiya. Dan Allah Musbahu, ban ji, ina son a maimaita min lambar da zan ƙara kira domin ya kalli shi ma faɗi ra'ayinsa da kuma neman Yana kallon mu live.
Yana kallon mu live kenan.
Ga kuma wani Sanusi Abubakar ya ce barka. Ga kuma wata wannan Esther Soxi, ita sai ta ce hi. So ke ma muna maki hi.
Ke ma muna miki hi.
Yawa, shi wannan shine. Ga kuma Abubakar Shu'aibu wanda ya ce good. Ga wani wannan shi Khalifa Sabitu, shi ma ya dogon rubutu kamar yana ba da tarihi, inda ya fara: Musbahu, ina yi muku fatan alkhairi, ina gaisuwa ga ciyaman Mamman Bashar Ɗanliti, shugaban masu gidan damben Afirka.
To.
Yawa.
Injiniya, bari mu wannan lamba mu dan ƙara maimaita musu ita. Wannan lamba dai wanda kuke tare da mu ita ce 081 45 39 63 33. In Allah don kuka kira za ku same mu. Bari mu saurari wannan injiniya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Musbahu.
Eh, muna tare da waye?
Kuna tare da Haruna daga Borno ne da ya dawo.
To.
Ok, ba kuma nan.
Ok, na ɗazu kenan.
Eh.
Eh, na ji ɗazu ne to ya hana mun magana. Kuma wai sai na kalla dogon dogo can a Katsina ya ƙetare ya tafi. Rashin muhimmanci ya ba wasan ko menene, oho?
To na farko dai kaga su ka san waɗannan, na farko rashin yaran nan, su waɗannan yaran da kake ganin su ba su san darajar ciwon kansu ba ne. Kuma shine muke cewa kullum kaga muna cewa a'a, ba za mu yadda ba a ce an zo final ba za a yi dambe ba. Shine saka mun ce ya tafi final da dan mu samu a yi dambe, duniya ta san damben mu ya daraja. Kar ka je ka fara da abun kirki kuma ka kare da ƙarshe ka kare da abun banza, saboda ba su san ciwon kansa ba. Inda ya san ciwon kansa, a nan garin ma yana zaune baya dambe, mun hana shi yin dambe, sai dai je ya training ya, saboda ko da yaushe kana iya samun matsala ka ji ciwo, ko kai targaɗe, ko wani kuma yana jin haushin ka ma ce to dan ubanka ba za ka yi dambe ba, wurin yawo ya je ya kaɗe ka da mashin ko da mota ko ka samu matsala. Shine yasa muke son cewa idan aka tada mutum ina ka zo irin wannan wurin, a killace mutane wuri guda su daina yawo, wasu daina wasu abubuwa daban-daban.
Gaskiya ne. Malam Haruna ga Borno. Injiniya, ina ji shi ma gurban ɗauki ɗaya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bari mu ɗauki ofisa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
To muna tare da kai kai tsaye a Dambe World. Muna tare da kai a wannan lokaci.
Yawwa, to da farko dai sunana Adam Officer daga Lagos.
To Malam Adam Officer, sannun ka da shigowa cikin wannan tattaunawa ta.
Yawwa, ya mai gida Ɗan Liti ya shigo lafiya ko?
Ya shigo lafiya, gashi yana zaune yana sauraron ka. Me shawarwarin ka?
To, ni gaskiya a farko dai zan gabatar da kaina cewa ni dan Jamus ne cikakke, ko in ce dan arewa ne, ba arewa mai kishin arewa.
Eh.
Yawwa, batun wannan ƙalubale da muke ta fuskanta na jaraba, na farko dai mu gode ma Allah da har mu uku muka fito a cikin final gaba ɗaya.
Na'am.
Na biyu, mu tuna cewa uwan mu ɗaya uban mu ɗaya a cikin dambe. Duka mu yan arewa ya kamata mu so junan mu, kada mu nuna gira, mu duba cancanta, mu ga wa ya kamata ya karɓa mana wannan matsayi. To gaskiyar magana kowa yana ba da choice ɗin shi, amma idan an tsaya an duba, wannan yaro shi kaɗai ne annoba a cikin Gurmaɗa, banda shi yanzu ba wani wanda muke tunani.
Na'am.
To don haka yanzu wanda muke ganin zai iya, kuma tare da addu'a da addu'ar iyaye da 'yan uwa baki ɗaya, shine sarki mai tuta biyu ya nema mana ta uku.
Eh.
Shi wa kenan?
Don haka Ali shi ya kamata ya iya karɓo mana wannan abun, shi ma kuma Allah za mu sa a gaba da shi Alin, saboda su waɗannan suna da sauran lokaci. Ali in yau ya karɓa ya bari ya haƙura, to ya haƙura kenan. Yawwa, to don haka ni ina mai bada shawara, tun da dai wannan magana ne ta cikin gida, mu 'yan arewa mu ake saurara, mu muke magana, a taimaka ɗan Liti a duba a san cewa waye ya kamata ya karɓo mana wannan 'yancin namu, saboda yanzu dai rigimar ba ta Gurmaɗa bace, ba ta kudu bace, rigima ce ta cikin gida ta arewa. To don haka a duba mana, a bawa Sarki Ali Kanin Bello wannan matsayi, saboda ya je shi kaɗai ne zai iya da wannan
Shi ma Ali yana jin ka, shi ma Autan Mamman din yana jin ka, sannan kuma shi ma Alasan din yana jin ka.
Yanzu dai da alama
To yawwa, to Alasan, Autan Mamman, ku yi haƙuri mu baro mai gida wannan matsayin, ku kuna da sauran lokaci, musamman kai Alasan. Shi Autan Mamman dama shi yanzu farko ne, shi bako ne a damban gasa. Kuma sannan akwai kunya tsakanin su, zuci ko ya ɗauko naushi mai ƙarfin gaske zai loda ma wancan yaron, zai tuna cewa akwai yar kunya tsakanin su, sai ya mai a hankali.
Sai baza.
To ka gani, shi kuma Alasan fansa yake nema dama ta ƙarfi da yaji. To amma kaga su wancan ɗaya da ɗaya ake karta san karne tsakanin su.
To Adam Officer, godiya muke, Allah saka da alkhairi.
Allah sa su ji shawararka, Alhaji Anas.
Yawwa, sannan kuma ɗan Liti, da kai da Autan Mamman da Alasan, na yi muku wani alkawari. Ba na kuɗi ba ne, wata addu'a zan baku mai ƙarfi, ku kira ni ta private, saboda yanzu duniya tana jin mu.
To godiya mai yawa.
Shikenan, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Eh, ka ɗauki namba na, ɗan Liti, na yi maka alkawari da ɗan Liti da Autan da Alasan da Autan Mamman, na yi muku alkawarin zan baku addu'a, ba boka ba ne, ba malam ba, a cikin Qur'ani zan ce ku je ku duba.
Muna nan, muna nan, mun gode, Allah ya saka.
Zan gaya muku ayar da komai, ku je ku karanta ta, duk wani maki sai dai ƙyale ku wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
To Adam Officer, godiya muke da
Yawwa, ku ɗauki magana ta private, na yi muku wannan alkawarin.
Injiniya, ka karanta mana wannan saƙon.
Kamar akwai wani wanda ya turo sako, shi ma yake ba Ali Kanin Bello, watan sarki a gaya ma Ali da Allah ya daina rataya. Domin shi ratayen nan tana tayar mai da hankali. Da kuma wani Abubakar Shu'aibu wanda ya ce barka, sai kuma Khalid Sabitu inda ya ce ina wa bawa ciyaman shawara yadda yake jajircewa, tabbas muna yaba masa ƙoƙarin da yake yi. Wanda ya turo wannan bakin sako shine Khalifa.
Hello, salamu alaikum.
To ga Alamin ya shigo. Alamin, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Musbahu, barka dai.
Eh, a ba Alamin Sokoto wani ne shi ma. Malam Alamin, muna tare da kai.
Kana lafiya?
Lafiya kalau, Malam Alamin. Ga Sarki Mamman Bashir Balaliti muna tare da shi. Me shawarar ka?
To muna yi wa sarki barka da wannan lokaci.
Na'am.
Muna kuma ƙarfafa mar gwiwa akan abin da yake ci gaba, kar ya saurara.
Na'am.
Saboda aiki yana kyau, abubuwan da yake yi na tsare-tsare na harkar damben Najeriya ba wanda yake da tsari irin nasa.
Na'am.
Kuma ba inda ake damba na ci gaba irin gidan Mamman Bashir Ɗan Liti.
Na'am.
Kuma shi kaɗai ne 'yan damben da kullum ban taɓa ji wani ɗan damba ya buɗe baki ya ce ga Mamman Bashir Ɗan Liti ya cuce shi ko ya riƙe mar kuɗi ba. Duk 'yan damben nan da ake hira da su, kai musu ba kana hira da su, babu wani ɗan damba da zaka ji ya ce yau ga Mamman Bashir Ɗan Liti ya ce ne mar kuɗi ko ya mar abu na rashin amana. To wannan ƙarfafa wa Mamman Bashir Ɗan Liti gwiwa ya ci gaba da wannan abin da yake, saboda wannan abin da yake shine matakin nasararsa. Duk mutumin da zaka taimaka ka ƙarfafa mar gwiwa, kai ma Allah zai taimake ka.
To Alamin, godiya muke, Allah saka.
Allah ya ba mu.
Eh, kuma ina da abin nan wannan kaman wannan kuduri na Mamman Bashir Ɗan Liti, insha Allah ya kusa cika.
Na'am.
Harkar sponsor ɗin nan. Harkar sponsor. Saboda wannan damban yanzu da ake yi, musamman damban jihar Kano, Ɗan Liti ka faɗa masa cewa yana tafiya inda baya tunani. Kuma duniya tana kallon sa.
Haka muke so.
Kuma insha Allah nan da ba da ɗan lokaci kankani harkar sponsor ɗin nan insha Allah za ta tabbata.
Kaga Musbahu, wani kaga mutane wanda suke gane al'amari ya gane cewa abun nan mutum yana ƙara daraja. To yana ƙara samun sponsor. Amma idan ba daraja, babu doka, babu oda, za a yi gabas a dawo yamma, ko kuma a yi alƙawari ya ƙi cikawa, to kaga abu ba za a samu sponsor ba. To idan Allah ya yarda, in dai ba ruwa aka yi ba, 24 ga wata za a busa.
Kuma Malam Musbahu.
To me ra'ayinka akan Gurma da ɗan ƙasa da shi da Bahagon Ramadan?
Wanda za su buga final su ma.
To ai wannan Gurmaɗa ɗan ƙasa ɗin, Ɗan Liti, ba ƙaramin tunani kai ba. Saboda kaga yanzu Gurmaɗoɗi, kamar yadda kake faɗa kuma kamar yadda muke gani, akwai 'yan damben da ya kamata a ce sun zo jihar Kano sun buga dambe, Gurmaɗoɗi ne. Amma saboda rashin kishi, saboda wasu kuma wanda suke ɗan ba su naira 5, naira 10, wani zai baka abin da bai kai ya kawo, wani hana ka zo jihar Kano ka ce za ka buga dambe. Kuma duk inda suke zuwa su buga wannan damben, duniya ba ta kallon su kamar yadda za su zo jihar Kano. Ba inda za ka zo ka yi suna ka samu abin duniya in ba Kano ka zo ba, wallahi ba ka samu wannan abun ba, duk inda suke zuwa su buga dambe. Amma sai ka ga ɗan dambe wai an ce izo i buga dambe, izo jihar Kano, amma wani wai sai ya kira shi a waya ya hana shi. To waɗannan Gurmaɗa ɗan ƙasa ɗin da za ka rena da ire-iren su ma, wasu ma ka nemo su ka zuba su a Gurmaɗoɗin, su tashi su kare martabar jihar Kano a harkar dambe.
To godiya muke.
Su kuma wanda ake hanawa abun nan su tafi duk inda za su je su buga, su je su buga da kansu, wata ran sai sun zo ma suna roƙo su buga dambe a jihar Kano.
Nan gaba sai Nan gaba idan aka samu nan gaba
akwai ire-iren su da yawa. wasu shugabannin suna hana su zo jihar Kano su buga. Wannan rashin kishi ne da rashin sanin kai.
nan gaba idan aka samu Sponsor, idan aka samu sponsor, ɗan dambe sai ya zo da kansa, mai zala kiran shi ana ba shi kuɗi ma yana kin zuwa. Nan gaba idan aka samu sponsor, in Allah ya da sai ka zo ka ce bari ka yi rijista da kanka. Ba za ma a ɗauke ka ba sai an tantance ka.
Sosai ma Sosai ma.
Yawa.
Amma wannan damben da ake na jihar Kano kamar damben sarauta din na akwai Gurmaɗoɗin da ya kamata a ce sun zo sun buga. Wanda da sun zo sun buga, ba mamaki yanzu ba wannan maganar ake ta mutum uku a arewa ba. Da dole ɗaya zai iya faɗuwa.
Mun gode, Alamin.
Saboda su ba suna lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma sun an tauye su, sun ƙi su zo su buga.
Salamu alaikum. Injiniya, bari mu dago.
Assalamu alaikum.
Kan sako. Amma alaikum salam, muna tare da waye?
Kuna tare da Faisal Ahmad.
Malam Faisal Ahmad daga ina?
Daga Abuja.
To Malam Faisal Ahmad, Jamus ne kai ko Gurmaɗa ko Bakude?
Wannan Bakude ne na kwakware mai kishi.
To duk da kai ka zama dan kallo yanzu ka rage a wannan wasa da ya rage. Wa kake so ya ci wannan gasa yanzu?
Magana ta gaskiya, wannan gasa wanda na fi so ya ci dai ni in son samu na ne Dogon Dogo.
To Kai maja kenan.
ka tafi maja.
Yau tunda su sun riga sun rikice.
Su suwaye?
Hello?
Suwaye suka rikice?
Yan arewa yake magana, yan arewa.
Arewatawa ma.
A sun rikice?
Eh. Da ba su rikice ba, son samu wanda muke so ya ci daman Alhassan ne. Wanda dai muke so ya ci kenan. Amma tun da sun rikice sun ki fitar mana da gwani, mu mun barwa Dogon Dogo, Allah Ubangiji ya baya nasara.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Injiniya, bari mu ji.
Kuma a gaya wa sarki. Sarki Ɗan Liti kenan na masu ƙungiyoyin damba gaba ɗaya, ko sun kiya bare sun yarda. Don kowa ya faɗa, a gaida shi da kyau.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Injiniya, karanto mana sako.
Kaga wannan shi ma fata ne na Duk da kasancewar sauran mutane su ma da suka turo sako suna yi jinjina ma shi sarki lamba ɗaya.
Madalla.
Irin namijin ƙoƙarin da yake yi.
Injiniya, karanto mana
sako. Da suke son a ƙara nanata masu wace lamba ce za su kira kai tsaye. Akwai kuma waɗanda suke son su ƙara kallon wannan, su kalli wannan shi wanda muke yi kai tsaye, amma ba san ta yaya za a iya nemo tashar ba. To wannan dai tasha dai ita ce Dambe World. Dambe World, za ka iya shiga wannan tasha domin ka ga hirar na kai tsaye.
Na'am.
Sai a maimaita masu lambar wayar.
Gaskiya ne, lamba ita ce 081 45 39 63 33. In Allah ya yarda, bari mu saurari wannan wata wayar ga ta nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, muna tare da waye?
Kana magana da Ali Usman.
Eh?
Eh?
Muna tare da waye? Ka je gurin
Hello, salamu alaikum.
Ka je gurin da inda hayaniya take.
Eh?
Ka je inda hayaniya take, muna tare da waye?
Hello?
Wannan layin nasa ya dan tafi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, muna tare da waye?
Sunana Muhammad Buhari AK daga Bauchi, Kwana Uku, Abujan Kwata.
To Malam Muhammad, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri. Ga Mamman Bashir muna tare da shi a cikin wannan shiri.
Ɗanliti.
Me Mamman Bashir Ɗanliti, me shawararka ko kuma me ra'ayinka wanda zaka faɗa akan wannan wasan gargajiya?
To a wannan wasa dai ni ɗan arewa ne, Jamus.
Na'am.
Ni ra'ayina akan wannan wasan, ana so ta yi kyau a haɗa da ogan ɓoye, wato Alasuwa.
Na'am.
To mu shine fatan mu, Allah ya ba mu nasara.
To godiya muke, Allah saka da alkhairi. Ga wani mai shigo shi ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, muna tare da waye?
Kuna tare da Khalifa daga Kano.
To Malam Khalifa, Jamus ne kai ko Gurmaɗa ko ku ko Kuɗi?
Khalifa Gurmaɗa ne.
To me shawararka? Ga gwaninka ya fito final yanzu. Dogo dogon Eh, dogon dogo.
Gaskiya ne. Ni gaskiya shawara, babban shawarar da zan ba da, zan ba ina na turo sako, to amma dai na ji an karanta saƙon.
Na'am.
To amma kuma dai duk da hakan dai na ji ina so in kira in ƙara ba da shawara.
To.
Gaskiya ne.
Babban shawarar da nake so in ba wa ciyaman ɗan Liti shine cewa gaskiya ne mun san shi jajirtacce ne, tsayayye ne, kuma komai zai yi yana kamantawa. Duniya tana gani kuma kowa yana gani, mu ma muna gani, kuma ya kai a yaba masa. To shawarar da nake basa shine cewa ya ƙara kau da kansa, kuma sannan ya ƙara rufe idonsa. Kuma kamar yadda yake yawan faɗa, yake cewa ɗin nan sai mun daki kanmu da ɗanyen kara, to dole hakan za a yi inda ana so ci gaban damben ya ci gaba da tafiya kamar yadda aka tsara.
Ka san nufin sa?
Domin wannan shine shawarar da zan ba da.
Ka san
Eh, to kuma Allah daga Mamman Bashir zai baka amsa.
Ka san nufin sa?
Mun gode.
Shi magana da yake faɗa, za su doki kai da ɗanyen kara. To dole cikin arzikin wasan sai yan kallo da kuke ake ƙaunar wasan an jajirce akan wasan saboda yaran nan su samu arziki.
Na'am.
Ka gane? Bai kamata a ce dan dambe ba ya zo ya ci damben gasa, duk wani duniya ta ɗauka da ƙasashen waje da duniya ta ɗauka, kuma ya zama da cewa shi bai ci amfanin wannan ƙarfin nasa ba. Kamar me yasa wannan an ce wai za a raba, an ce wane bar wane, wane bar wane, idan aka ɗauki kuɗin aka rarraba su aka kasasafta su, sai ga bai fi mutum ya samu miliyan 1 ba ko miliyan 1 da ɗan wani abu. Kuma wannan kuɗin ba su yi masa, amma in ya ɗauki miliyan 2 nan, ga motar nan, ga buhunan shinkafa nan, zai shekara bai ci abinci, bai sai abinci ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wannan miliyan 2 ko zuwa ya ce matata gashi in kuke dinga juya mini miliyan 2 nan, Allah da dan za a shekara 2 ana dan gurgura in dai ciniki ya tafiya. Motar nan kuma zai samu dan abin da zai dinga cikin miliyan 2 na ake dan abin da ake juya sana'a, za a dinga samu abin da za a dinga zuba mata mai rufin asiri ya faru. To amma yanzu fa dole idan aka ce wani ya baro wani, wani ya baro wani a cikin yan arewa nan, dole fa sai an samu an sayar da motar nan. Idan kuma ka sayar da motar nan, kaga da kuɗi za a kashe, an koma da gidan da jiya ne za a tafiya a ƙasa.
Wato ka ce bugawa da ita tafi muhimmanci.
To ai shi ne yake da muhimmanci. Ai in ka yarda da kanka, na san wallahi ba su ba wannan sana ƙarfin ku, ni ba zan ba da kisa ba. Zan tafi neman arzikin nan shekara guda na san ina cin abuna. Duk wanda ya samu wannan kuɗin sai ya shekara guda yana ci. Ga buhun shinkafa, ga katan ɗin taliya, ga masara, ga menene, ga kuɗi.
Wato idan aka zo aka ce maka mun yadda mu je can an samu wani kuɗi a raba, ta zaka kawai kai
A ni a ni ta kawai bi dambe, ko kuma ka bar mun, ka bar mun ne.
Eh, kawai ba zan ba
Wanda ya ce ka bani kisa, ka bani kisa ka tafi. In na ga mana naira 200,000 ko 100,000 mai gaba ka tafi. Amma ba za shi a raba da ni ba.
Naka.
Kuma da alamun cewa kaga autan Mamman da shi da Autan Mamman da shi da Alasan da to ka gaya mu cikin adis waye zai ba da kisa a ce an bai 200,000 ko 150,000?
Ba zai yi ba shi ba.
Ai da kaga an ba da kisa da mu tsoro ne ake ji. Saboda me yasa ana ganin cewa kada wani ba bai ba da 200,000 ba ko bai ba da 500,000 ba kuma na rasa ga baki ɗaya. Amma in na san zan samu ni da tafi da gwaran je kawo babban reshe, in na makale shi kenan.
In
ba makale ba na faɗo gobe na san kasa kawo babban reshe.
Gaskiya ne. To bari mu saurari wannan injiniya.
Injiniya.
Haka ke.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Muna tare da waye?
Ana tare da Adam daga nan unguwar Na'ibawa mai Kalwa.
Adam unguwar Na'ibawa, kude ne kai ko Jamus ko Gurmada?
A mu muna Jamus zalla Bamis.
Ga Mamman Bashir muna tare da shi, me shawarar ka?
To ina da farko dai ina yi wa sarki fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma ina mai addu'a Allah Ubangiji wannan jagoranci Allah Ubangiji ya ci gaba da riƙa mishi.
Na'am.
Kuma Allah sa ya gama lafiya.
Amin.
To mun gode, Allah saka da.
Ni dama na kira waya dan a waya mun da kai ne akan damban sarauta da ake buga a nan jihar Kano.
To.
A mazaunin mu na 'yan Jamus, a wace matsaya ɗan Liti ya ajiye mu?
Kamar me?
Kuma yaushe damba za ta ƙare? Wane ne zai buga final tsakanin mu?
To.
Ko da kyau na ce mu 'yan cikin gida ne, ina son dai in ji.
Salamu alaikum.
Cewar an
Bara baka amsar ka.
Yawwa.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu,
Eh.
Gobe. Gobe.
Wannan Lahadi.
Wannan Lahadi ta gobe.
Eh.
Za a watsa takarda.
Eh.
Za a buga dambe tsakanin waɗannan, ko su yi dambe ko su ba da kisa, za a gane waye zai zama wanda aka cire. Sannan ranar 24 ga wata, 24 ga wata za a buga final, 23 ga wata za a buga Gurma da ɗan ƙasa da shi da Bahagon Ramadan na Yarima. Su jira babansu sarki ranar Lahadi, a isar da babansu sarki a sarkin dambe. Idan Allah ya sa ba haɗuwa aka yi ba, Lahadi in Allah ya da za a ba da takobi, a ba da duka kyaututtukan da aka tsaida. Su kuma waɗannan guda uku ranar Lahadin da za su buga dambe, ko su buga dambe ko su ba da kisa ko kuma a tsaya a yi.
Ka ji wannan amsa ko?
Sarki, na ji wannan abin da kace, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya nuna mana lokaci.
Gode, Allah saka.
Fatan Allah tashe ku lafiya.
Akwai wasu saƙonni waɗanda wasu mutane suka Sakonnin duka suna da alaka da bayanin da ciyaman yayi, amma dai bari mu karanta su a gurguje.
Yawwa sarki.
Eh, karanto mana su injiniya, ai za mu jira mu ji saƙon.
Wannan Bashir Ahmad inda yake cewa muna yi wa ciyaman fatan alkhairi. Bashir Ahmad ya ƙara dawa again ya ce a bari kawai a daku ba sulhu, shi dai wannan baya buƙata a yi sulhu. Sannan ga wani Abbas, fatan alkhairi. Bashir Ahmad ya sake dawa dai ya ce to a harkar sport kuma, a harkar support kuma ita nema ne, ba batun wani janye ma wani. Ga kuma wani shi Abu Ahmad, dan Allah injiniya Jamilu Malumfashi, gobe idan an yi gobe ɗin za a yi damben Sarauta.
Gobe za a yi dambe. Gobe za a yi dambe. Gobe an yi zaɓe za a buga dambe a nan.
Na'am.
Gobe zaɓe za a buga dambe a gobe.
Ya sake turo wani sako ya ce dan
Yau za a yi zaɓe na farko a buga dambe kuma a sake maimaitawa gobe.
Na'am.
Gaskiya ne.
So ga wani kuma akan layi ya ce dan Allah injiniya, shi ma dai duka dai gaba ɗaya maganar simila ne. Eh, maganar zaɓe ne. To ka dai ji wannan.
Yau za a yi zaɓe idan Allah ya kai mu. Gobe kuma idan Allah ya yarda za a buga dambe.
To bari mu saurari wannan wayar injiniya, tunda ka ɗan karanto mana wannan comment. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, muna tare da waye?
Tashi lafiya.
Lafiya kalau, muna tare da waye?
Ina tare da Shamsuddin.
To Malam Shamsuddin, daga ina?
Daga Sokoto, Shagari Local Government.
To Gurma ne kai ko Bakude ko Jamus?
A'a, ina gida Arewa zalla.
Kana gida Arewa zalla.
Shagari ai kai ba ka san.
To ga Mamman Bashir muna tare da shi, me shawarar ka akan harkar wannan dambe da ake na sarauta?
Insha Allah.
To injiniya mun rasa shi ba, bari koma kan ɗaya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, muna tare da waye?
Muna tare da Zayyanu Bello Ali daga Sokoto.
Malam Zayyanu, barkanka da shigowa cikin wannan shiri da muke yi. Daga ɓangaren kudu kake ko Gurma da ko Jamus?
Eh?
Jamus ne kai ko Gurma da?
A ni Jamus nake.
To ga Mamman Bashir muna tare da shi.
Jamus ne ko Arewa?
A to ni a bambancin Jamus da Arewa? In dai ba Ali Kanin Bello ba.
A bambanci ɗaya ne. Jamus A bambanci ɗaya ne, bari mu ga bambanci in baka sani ba.
Duka ɗaya ne.
Yawa.
Kamar kana Ali ne sai a ce maka Aliyu, ana ce maka Aliyu ka ce kai ni ba ni son Aliyu, ka ce man Ali. Ka gane? Sannan kuma 'yan Jamus su suka kama Ali Kanin Bello suka je suka kulle shi. Shi ne yasa to shi baya tare da masu wanda suke da rajista sunanta Jamus zalla. Shi ne yasa ya ce ya koma Alinsa, baya son a ƙara ce mai Aliyu.
To mu da ta mu Hausa ta Sokoto da Ali da Aliyu duk Ali ne.
Yawa, to ai shine nake cewa to ka ga yanzu ka da kai ma ka bar Aliyu ne, a ka bar Aliyu ne ka koma Ali ko kana Aliyu ne?
A mu duka muna supporting.
A sai ka zaɓi Sai kana zato to ka koma Ali kawai.
Abinda suka yi ba su kyauta ba gaskiya. Eh?
Ka koma Ali.
Yanzu kana ji na?
A mu duka da Ali da Aliyu a Sokoto duk ɗaya ne.
A yanzu dai Aliyun nan ka koma dai Ali kawai, saboda Aliyun nan su suka kama ɗaya suka ɗaure, sai kai koma Ali, sai koma Ali kawai.
To mun ɗauka.
Me shawararka?
Me shawararka?
Gaskiya muna ganin irin ƙoƙarin da kake yi.
Eh.
Mun yaba da yake yadda ake wasan dambe Kano da bisa tsari ga ka'ida.
Gaskiya ne.
Gaskiya mun yaba, muna ganin ƙoƙarin da yake.
To me
shawararka? Ba dukkan ƙungiyar dambe ake irin wani abubuwan da kake ba.
To yanzu wai yanzu wa kake so kake gani, Autan Mamman ne ko Alhassan ko Ali Kanin Bello?
To, ni dai ga zaɓi na. Alhassan ne ra'ayina.
Alhassan kake so a tsayar.
Amma ban ce wai ba ni so Ali Kanin Bello ba ko ba ni son Autan Mamman. Duka ba wanda zai iya kashe Dogon Dogo cikin su.
Me yasa ka fi ƙarfi wurin Ali?
Wurin Alhassan.
Wurin Alhassan.
Ina wurin Alhassan.
Me yasa ka fi ƙarfi? Me yasa ka fi Ka fi jin ƙarfin taron ko?
ƙarfi? Nan dai fi ƙarfi gaskiya.
To mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Injiniya, akwai saƙonni?
Eh, akwai saƙonni, duk da mafi yawancin sakonan da suke turowa akan dai su suna son a buga fa. A buga, ba wai a wani ya janye ma wani ba. So ita wannan harkar wanda ya samu fa gidansa zai kai. Kawai a buga.
Ai injiniya, abin da ake so daman shi a sport tun ainihi ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ka samu So gidan ku za.
kashi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tare da waye?
Ina kwana, Malam Musbahu?
Ina gajiya?
Kana magana da Aliyu Benin.
To Malam Aliyu Benin, ya ake, me shawararka?
Yawwa, barka da
ƙoƙari. Ko Jamus ko Gurmada?
Kuma ina gaida Mamman Bashir Ɗanliti.
To muna godiya.
Ya na masu harkar dambe na Afirka gaba ɗaya.
Godiya nake, Allah ya saka.
Masha Allah.
Kana tare da mu live ne?
Hello?
Kana tare da mu live ne?
Hello?
Hello?
Network ne bai da kyau wallahi.
Tane, kana tare da mu live ne?
Eh, ina kallon ka live yanzu haka.
To Kai tsaye, me shawararka da Mamman baya akan wannan wasan damben sarauta, me shawararka?
kai tsaye.
Ni gaskiya shawara ta ne ga Autan Mamman. Sarautar ga ta nuna alamun tana yi da shi ya. To don haka gai ya ɗaga mu kowa, ya ɗaga hannu ya dambe.
To yanzu baka tunanin cewa gashi yanzu Autan Mamman, wani an wani Gurmaɗa yana cewa a barwa Autan Mamman, wai zai ba su kisa in aka je final. Kana ganin cewa Autan Mamman zai iya ba da kisa?
Insha Allah ni na da a tunanin din cewa Autan Mamman ya rage Dogon Dogo. Ba magana wani abu da tsakanin su cewa wai ba su dambe ko tare. Wannan sarauta ce. Kuma kowa samu magana ɗin ci gidansu yayi. Dan haka in samu shi ma gidansu yayi.
To mun gode.
Dan haka ni a shawara ta ga ya jaye ma kowa, ko da ta hada ai buga kawai.
Kawai dai a buga, a buga a kwashe.
To ko da ya janye, Ko da ya janye, ka ba da shawara.
ko da ta kama ya buga.
Muna son dambe tsakanin Autan Mamman da shi da Dogon Dogo na kuɗi naira 500,000 a Kano. In ma ya janye, muna son a yi shi nan, za a
gwada kwanji
a gani cewa zai iya ko ba zai iya ba.
A Mamman Bashir zai iya man, zai iya.
To ka ba shi shawara 500,000 bayan an ƙara wannan tsakanin Autan Mamman da shi da Dogon Dogo, saboda me yasa ba garin su ɗaya ba, ba local government ɗin su ɗaya ba, illa ka ci mu abin da muke so ba a gwani biyu a fili ɗaya ake yi. Ya kamata a bambance, shi ma yaro ne, shi ma yaro ne.
To ya ai yanzu yana jin ka, duk magana da za mu yi da kai yana ganin ka, kuma ya san abin da ya dace ya kamata.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya.
To yayi. Sai an jima.
To ba matsala, karanto mana sako.
Yawancin sakonan da ake turowa a wannan, ga wani Bashir Ahmad. Ya yi magana a baya, amma ya ƙara dawowa ya ce kuma muna addu'a Allah ya sa masarautar Kano da gwamnatin jihar Kano su kawo masu waɗannan 'yan dambe ɗauki.
Sauran mu minti 10 a wannan program, masu kallon mu, insha Allah rabbi a cikin minti 10, Mamman Bashir, wanda ka ji da duk abubuwan mutane, me wanda zaka ƙara gaya al'umma?
To na farko ka san al'umma suna nan suna ta bibiya, wasu ma sai an gama za su kira ka. Wannan mu bar wa Musbahu wannan tattaunawa tamu zuwa ranar Monday ko Talata. Wanda za mu ga cewa lokacin an rage mutum biyu. Sai mu ji kuma da mai wani kuma ba za su zo alma ka san mutane ake wa kuma mutane kuma. To wannan shawara ta dai kamar yadda waɗansu suka ba da comment din cewa wannan wasa ya kamata a ce an ƙara an buga, wannan shine ya kamata a buga ɗin don kowa ci gashin kansa.
Gaskiya ne. To insha Allah rabbi, duka duka dai muna kan dab da za mu rufe wannan shiri in Allah ya so ya yarda, amma yanzu ga wata waya na, bari mu ɗaga ƙwaya biyu wanda daga su kuma Allah da. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam, Malam Musbahu Kano YouTube.
Na'am, barka dai, muna tare da waye?
Kana tare da Umar daga nan Hotoro.
Malam Umar Hotoro, Jamus ne kai ko Bakude ko Gurmaɗa?
Kai tsaye ina yi wa babban bako fatan alkhairi da fatan yadda aka fara wannan shirin lafiya, Allah ya taushe ku lafiya.
Amin amin, yana jin ka, me shawarwarinka?
Yawwa. Tambaya ta nan, kamar yadda kuɗin fara tsokaci akan damban sarauta.
Na'am.
Yanzu yan arewa ya rage mutane uku, sai Gurmaɗa mutum da yan ciya tafi filin final.
Eh.
Bai dan Allah ya kai mu ran Lahadi za a watsa takarda, yan arewa za su ɗauka.
Gaskiya ne.
Da yan arewa su ɗauka tsakanin su za su dambe sun amince.
Yau za a watsa, yau za a watsa ta, gobe a ci ya dambe.
Sannan
Yau kaji, yau za a watsa.
Yau za a watsa, gobe a yi dambe.
Ok, yau ma sarki ya ce za
Yau za a watsa ta, gobe a yi dambe.
Yau za a watsa za a yi dambe.
Gaskiya ne.
Yau dama mu abin da muke so sani, mun dana ta jita a garin cewar ai yanzu an gama komai ma, amma na ji daɗi da na ji wannan abun cewar za a watsa draws, ba wai mutane da suna cewa an tafi final direct kawai sai da a faɗi ranar final. Ashe tabbas za a watsa tsakanin arewa da an arewa, sulhu ya rage nasu kenan.
Yauwa, ai sulhu a tsakiyar fili ake sulhu. Idan aka shiga ɗaki aka yi sulhu, na zo daga baya na ce ni ban yadda ba, na kai ƙara. Amma a zo cikin duniya an sa YouTube, an sa komai, in bayarwa za ka yi ka bayar kowa ya ji, idan haɗuwa kai ka faɗi. Idan aka je aka yi sulhu da kai a cikin ɗaki, ka zo ka ce ni ban yadda ba, an cuce ni, waye shaida?
To.
Gaskiya ba shaida.
To da haka tsakiyar fili za a zo, wanda ya ga dama ya bayar, wani za a danne a lungu, amma in ya fito fili zai ce bai da ba. An yi wannan tsakanin Manu Garkocin da Bahagon Zayyanu, an yi maganar maslaha tsakanin su can a cikin ɗaki, amma da ya ga Bahagon Zayyanu baya nan ya tafi, kowa ana zuwa aka fito da fili, aka ce to wanda baya nan fa za a daga hannu, in ya bar mai ce ya bar mai, kawai ya naɗa hannunsa aka bayi kisa. Eh, kuma ya je ci amfanin abinsa.
Shi da dogon jiran abokin karawarsa a filin final kenan idan Allah ya kai mu lokacin da Mamman Bashi Dalli ke shirya.
To ba Allah ya kai mu.
To mun gode, Allah saka. Injiniya, bari mu daga waya ta ƙarshe. Sai ka ƙara da Sai ka karanto mana na ƙarshe.
Yawwa, na gode.
To bari mu karanta daga wannan waya. Wannan ce ta ƙarshe wacce za mu daga. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ma dai ba ma jinsa. Salamu alaikum. Injiniya, ina kyautata tun dai wannan daga waya, alhamdulillah, daga nan mun abin da suka karanto mana wannan saƙonni
Sai mu karanta sakonnin da suka rage kamin mu rufe wannan shiri da muke gabatarwa kai tsaye. To akwai a Bashir Ahmad wanda yake ma Mamman Bashir fatan alkhairi.
Insha Allah.
Sai kuma Khalifa Salisu ya turo sako da yawa, ya ce dan Allah a karanta wannan saƙon, waɗanda suke tunanin Dogon Dogo bai kamata ya wuce wannan final ɗin ba, ya je ya duba lokacin da Dogo Mai Takwasara ya ci final ɗin sarauta.
Bismillah.
To ya ce ga wannan ɗan Bunza da wannan ɗan Bunza ya dai wuce dai wannan direct final ya wuce Gurmaɗa, akwai kuma mutum huɗu a lokacin, amma sun samu maslaha a wannan lokacin, kawai sai wuce direct. Ga kuma wani a kai
Sakonnin suna da yawa.
Wannan Bashir Ahmad.
Na'am.
Ina yau babban ɗan dambe na Alasan fatan alkhairi, sai kuma Sarki Ali Kanin Bello da kuma Mashinki, wato Autan Mamman. Sunan ina yi wa Bahagon 'Yan Sanda murnar fitowarsa, watan ya ce da kuma Abdulrazak Ebola.
Na'am.
Yana masu Wannan su ne ya
To wannan su ne saƙonni. To a masu kallon mu duka duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, tunda mun ma rufe layin waya wanda kuke kallon mu kai tsaye. Insha Allah rabbi za mu ga gaya muku duk lokacin da za mu haska irin wannan live, za mu dinga sanar muku wanda za ku dinga bibiyan mu insha Allah. Mamman Bashir Ɗanliti, me fatan ka da masoya wanda suka shigo ka karɓi bakuncin su a wannan lokaci?
To gaskiya alhamdulillah, ba abin da nake fata, na musu fatan alkhairi, da wanda suka yi tambaya da wanda ba su yi ma, wanda suke da ba su samu, da musu fatan alkhairi, da masoyan mu muna musu fatan alkhairi. Kuma yanzu ne muka tabbatar da cewa muna yin aiki, wasu ba muna haɗuwa muna yin aiki, don wasu ma shawarwarin daga wurin ku aka ce ai shawara ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, kuma ana ɗaukar shawara ana ɗan yi. Saboda me yasa me ko muka zo muna da mu da ku kafin a zo wurin fili sai mun daɗe muna ba me ya hujjar da aka ce aka yi kaza. Ba kamar mutum ya baka shawara cewa ko ai baka ɗaukar shawara ko baka shawara daga nesa ko shikenan. A idan ka ba da shawara ya kamata a yi debate din cewa injiniya, menene yasa dalilin da kace kaza?
Zai ka ce a ai gari na ci kaza na ci kaza, to wannan dalilin ka, ni kuma ka kare kaina in ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, sai ku ɗauki matsaya. Shine kai mu da cewa maga za mu ɗaukakar wannan abun nan da cewa wannan damban da ake dan a samu ci gaba kuma a samu arziki a cikinsa. Kuma muna da tattaunawa kamar yadda wani ya zo ce mana cewa in Allah da nan gaba da daɗewa ba za a samu sponsor. In Allah da muna fatan cewa a samu sponsor din in Allah ya yarda zuwa gaba. Ta muna fatan alkhairi da masoyan dambe, masu ƙaunar dambe kuma masu bibiyan mu a koda yaushe don ci gaban wasan al'adunmu na ƙasar mu ta Najeriya. Muna masu fatan alkhairi.
To duka duka ne muka ga ƙarshen wannan tattaunawa da ni da na shirya.
Amma da baka tallan magani ba.
A ai sai a ƙarshe sarki za a yi mutane suna jin da ni da na shirya muka gabatar da ni da abokin shiri na, wato Injiniya Jamilu Malumfashi, da kuma wato Di Malam Abbas wanda yake tare da gurin kyamarorinmu muke tare da shi a wannan lokaci. Kan kuma manta muna sai da maganin sanyi da maganin ba su da shaddodi da takalma. Ni inda kuke, Allah da kuke mana magana za mu turo muku. Mu ne muku fata alkhairi.
To ni dai ga.